Allah ba da nesa a shi tutoci, a shi tutoci da rabi. Dambe is getting tougher and tougher. Arewa has 3 points. Kudu has 3 points. The last match of the tournament is between Alimbata Isaka and Audun Tunga, which we expect to see a miracle. If Alimbata Isaka defeated Audun Tunga, Arewa is moving, Kudu is moving with 6 points. If Audun Tunga defeated Alimbata Isaka, it is now balanced. Each group has 3 points. Now, okay, now. 6:27, 6:30 za a tsaya. Tare da nan kayi aikin ka, bar shiga tsakanin su mala. Ba sai ka shiga ba, ruwa yi a musu alli. Ka cika salo in wani ya buge ka saba. In ka busa ka bar shiga. Ba sai ka taɓa su ba, bari. Haba. Wannan shine an yi wannan dambe na cin ₦100,000. Audun Tunga ya kashe Alimbata Isaka. An dawo wannan gida, Alimbata Isaka ya rama. So matsayin wannan gida kowa ɗaiɗai kenan. To wannan dambe ne guda biyu. Dambe ne na girmamawa, dambe ne na sa 'yan kallo wurin ciki, dambe ne na kuɗi ₦500,000. So it is no nonsense match. It is unbelievable, unacceptable, untolerable, unimaginable, undesirable between the two. Audun Tunga is the hero of Gurumada, while Alimbata Isaka is the main key of Kudu side. They are young, talent with the best experience. They are the reigning stars of first side. Alimbata Isaka is the determiner. He defends. He indulged and he took attack. While Audun Tunga is an attacker who does not waste much of time. But because today is very important and essential, look at how he's relaxed. So the decider is yet to decide. Audun Tunga is telling Ali. Ali is telling him that I'm ready for you. The monkey is going solo. They are going solo. Audun Tunga, point ku na da muhimmanci gare ka. Audun Tunga, point ku na da muhimmanci. Gurumada na da wani cikin point ku. Alimbata Isaka, in ka samu point ku ka taimaka ma Kudu. Over. The game is going. Audun Tunga receives the blow. He relaxes again. He is relaxing again. He took a hit and then he was confused. Terribly coming back. Coming back to the defense side. Audun Tunga. A sha ruwa na jira ka Audun Tunga. A sha ruwa na da buƙatar ka Audun Tunga. Albashin wannan suna ne ba ta isa ta yi, ba ta isa ta yi, ba ta isa ta yi, ba ta isa ta yi wallahi. Roba, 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 la ilaha illallah. Saki, saki, roba. Gana zuwa, Tunga, doctor, doctor, Alina ne, Alina ne doctor, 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 guru mana na.
Shidda. Audun Tunga, idan ka buge shi, arewa na da uku, kudu na da uku, gudu ma na da uku. You have balanced the situation. Gobe in Allah ya kai mu akwai dambe da asharuwa da bahagon yan sanda. A sha ruwa, kakka saki sha ruwa, an ce ka sha ruwa yau. Wallahi in ka sha ruwa gobe akwai matsala. Bahagon yan sanda, kai ma ka sha ruwa, in ka saki sha ruwa akwai matsala. Dogo Aleka the winner, Dan Aliyu Zaki the winner, the three of you will meet tomorrow. Jama'a, ɗan kano, wannan magana ta wace da ku. Okay, bari dai let's see the da Allah da tashi da Allah. Be serious about your attitude da Allah. In ka taushe ka taushe ka kuma a taimaka abu da kuma wanda ya fari ka zauna. Haba, be responsible at least. Match ne muke buga, very important, ba wasa ake da fada. To, ta wani ko ya sani wannan point uku suna da muhimmanci. Don da Audun Tunga, kaka ba a sha ruwa kunya. Kai ko ga Alhaji Tanko Chaka. Ga Manir, ga Alhaji Lele Dakari. Wallahi babu kyau. Ɗan kallo, wallahi tallahi babu inda aka wanga dambe ₦500. Yadda muke yi da ku abu ya zama wulaƙanci. Waɗanda kuɗin da kuka bai suna za a tara a ba su ₦500. Idan baka da 500 kai zaman ka, don kada ka zo ka ce za ka yi challenge ɗin. Mun gaji, ba sama zan samu kuɗi ba in bai. Duk wanda annan cikin su ga su jin daɗi da su, duk su waɗanda da kuka bi su shida ɗin nan. Allah dogo Allah da abban ba kuɗi ba, duk su shida jin daɗi da kowa don su tsaya su yi muku dambe nisa 500,000. To ni an illa abin ₦500,000 a kalli wannan dambe. Kuma sai wani ya zo ya same mu a duk kowa kake wa kahiya. Nan wurin iskanci ne, wurin jin daɗi ne. Keep what you are outside. We are also body, we are body, we are human, respected with attitude and everything you can think of. Kada ka yi tunanin mu banza ne don musa ta musa na dambe. Jiya ɗan ofis ɗin mu ya shigo nan, ina kallo ne shi na ɗauka ta hoto. Skibo kana nan kai ka kiran kace ga wani ya ɗauke ni hoto. Wallahi tallahi ban gane shi ba, ɗan ofis ɗin mu ne daga Abuja. Ya zo yi snapping dina, I don't know what he did. Kai ka to ka hoda. So ni ba banza ba ne, kuma kada kowa ya tunani ni banza ne. In ba ka iya bani 500 ka tafiya. Wanda duk bai iya taimako na ne, wallahi banzan jikunya ce ba. What is 500 naira? To kace sai ku ta zaki mu ai kace mu ba ma'aikata ba ne. Ko banza ta kamu ka tsana, mu ma ma'aikata ne. Of highest order. To, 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 Ali, Ali, Tunga, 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 bai kai ba, bai kai ba, bai kai ba. To, rafali, to jama'a. To, a tsaya. Kowa shi sha ruwa. Wanda minti 3 sun kai sauran minti 3. An yaye waɗanda. Ka jama'a. Ana dambe ba a waƙa ana kiɗi. To, yanzu dai kowa ya ji wani. Kowa ya ji wani. Mutane na hawan sama saboda mutane ba su san Allah ba. Za a ce wani tsayi an ka toyi ko wani ya tura ba wani laya, ba ni so. Kun ga na sauke kowa, ba ni so amma mu nan mu tsayi muna yin tsayi. Ka ji a sani ba ni son su a ɗan dambe ba shi hawa, domin yanzu ana cewa an yi wani abu. Kuma wannan duk muna yi ne don mu taimake su kuma gode sha'awa. To. Wallahi tallahi wannan damben sai ma na ba ku kyautar kuɗi yau on my own. Saboda an yi dambe ya tabbata. To. Bacin da ni sha a kan damben ga sauran shugabannin dambe ba ku san iyaka ta. To, Alin ba ta isa ta kudu with the white attire. Well, Dr. Audu Tunga of Gurmada with the red attire. Yellow and black. Both bold and big. With the mighty and power.
The sportsmanship. Both the two are giant. They are both international and national. They are the reigning stars of now. You are better than Ebola from Kudu, while you are better than Garkuwan Chindo of Gurmada. You are here again to compete with the sum of 500,000 naira. Alimbata Isaka is yellow with a white attire, while Dr. Audu Tunga is a black man with red attire. Ladies and gentlemen, the match is ended 1-1. So each one of them has 1 point. So please, don Allah ku.